Ya algatu malam, in iskanci ne mun fika iskanci. Mu jikokin Sardauna ne, kai ko jikoki jika Awolowo. Bari mu gaya ma gaskiya, kowa ya san tarihin Sardauna, kowa ya san tarihin Tafawa Balewa, kowa ya san tarihin Awolowo, kowa ya san tarihin su. Kai in baka ji kunya ba, kai waye? Dan me yasa za mu ji kunyar ka? Ce masu kai da kuɗinka ka sayi wannan kujeras. Yanzu malamanmu a wulaƙanta ku, muna jin zafi, a ci mutuncinku, muna jin zafi. Ku dawo yanzu kuna cewa yanzu ma Muslim Muslim, kun tabbata munafukai kuma. La ta'ata liman lam yuti Allah azza wa jalla. Mu wannan shi muka sani a Izala. La ta'ata liman lam yuti Allah azza wa jalla. Ina za ku kai mu? Muna muku biyayya da Allah. Jama'a, duk wanda ya buɗe baki daga yanzu, muna cikin wannan hali na kashe-kashe. A yau ɗin nan an tashi da kashe-kashe a wasu wuraren a yau ɗin nan. Wanda ya ƙara gaya mana wannan munafiki ne shi. Ba za a bi ka ba. Ko za ku bi shi? Kawai don kai kana ganin cewa a'a, ba wannan bala'i bai shafe ka ba, kai a ganin ka bai shafi kowa naka ba, a ganin ka bai shafi kaza. Al'umman talakawa ba naka ba ne. Menene amfanin zaɓen da muke na jama'a? Maganan duniya muke yi. In mun je lahira kowa ta kanshi yake yi. Saboda haka ba mu ba wannan tafiyar, ba mu ba mu kuma tare da wanda yake tare da wannan tafiyar. Ba mu ba su, ba su ba mu. Lakum dinukum waliya din. Kuma ba Allah gata ma ana kai musu baka suna gani ba bidiyo, suna gani yadda ake yanka mutane, suna gani yadda mata ke gudu a cikin daji kafafuwansu kukumbura, suna gani yadda ake dannawa gidajen mutane, menene wuta suna konewa gagaruwakin nan, suna fa gani fa karkarorinmu gaba ɗaya kewayen nan, ba wajen musulmin ba, ba wajen kiristan kaɗai ba, ko ina Najeriya ta rikice. Amma ka dawo ka ƙara ce mana Muslim Muslim. Alaramma, bai kamata mu ƙyale su haka nan ba. Me Allah ya ce musu? Akwai wata aya na nan ko ayoyi guda biyu nan gaba, ina ganin da wuya mu kai gare ta. Bari mu jawo ayoyin kusa insha Allah kafin baɗin Allah ya raya mu. La in lam yantahi al munafiquna wallazina fi qulubihim maradun.
لئن ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Me matsayin wanda ya ce a yi tafiyar, alarama?
ملعونين.
Me matsayin wanda ya ƙara karɓan wannan taliyas?
ملعونين.
Me matsayi mai raba kuɗi don a yi wannan tafiyar? Me matsayin wanda ya kau da kai daga kisan da ake? Ya za a yi musu in mun same su?
أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
La in lam yantahi al munafiquna, wallahi tallahi, sai da Allah ya rantsuwa a nan wurin, wallahi tallahi, In lam yantahi almunafiquna, idan waɗannan munafikan ba su bari ba, idan ba su kame ba, idan ba su daina ba da goyon bayan zalunci ba, wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda suke da wata cuta a cikin zuciyarsu. To ai yanzu idan wannan gwamnatin ba ita bace, abin da yake shigowa hannunmu na wata wata, abin da ake bamu, abin da ake kawo mana, yar masara, yar shinkafa, yan kuɗaɗen da ake bamu, kaza kaza. Wal murjifuna fil madinati, da masu tsegumi a cikin Madina, masu tsegumi a tsakaninmu. To irin wannan, saboda Allah, mutanen nan suna da sojojin, suna da sojojin da suke kashewa, sojojin da suke sawa a kashe su, 'yan sandan da suke sawa a kashe su, DSS suke sawa a kashe su. Allah Tabaraka wa Ta'ala ce idan munafukan, idan masu cuta a zuciya, idan masu tsegumi bas, wallahi idan ba su bari ba, lanughriyannaka bihim. Allah ce wallahi tallahi za mu ɗora ka a kansu, za mu shugabantar da su, za mu baka shugabanci a kansu, za mu ɗora. Allah ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa zai yi nasara a kansu. Mu ma muna tawassuli da wannan aya. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, munafikai daga cikin malamai, munafikai daga cikin 'yan siyasa, munafikai daga cikin sarakuna, munafikai daga cikin masu tsegumi, na rantse da Allah, ko ku bari ko kada ku bari, in Allah ya yarda wannan gwamnati ta faɗi. In Allah ya ta faɗi. In Allah ya yarda ta faɗi.